Barkamu da saduwa da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya da ke ci gaba da duba dalilan samun cece kuce da sabanin ra'ayi a tsakanin manyan addinan Najeriya na Musulmi da Kiristoci a Najeriya, musamman yanzu da aka tasara harkokin zaɓe a ƙasar. Sannan kuma me yasa ake zargin wasu shehunan malamai na dukkan addinan guda biyu da cewa sun je huɗu ba a cikin masallatai da majami'un coci-coci suna maganganun da ke ƙara ingiza da turzuka mutanensu, wanda zai jawo ƙarin rashin fahimtar juna a tsakanin wayannan mutanen?
Sunana Barista Tahir Umar Tahir, Director General, Bureau of Interfaith, Kaduna State. Muna kallon misalan abubuwan da suka faru. Abin da ya faru a Sokoto, an ci mutuncin fiyayyen halitta ne. Wanda suka ci mutuncin fiyayyen halittar nan sun yi amfani da addinin su wajen cin zarafin addinin mu. Muna da no go area. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a musulunci no go area ne, wanda ya taba shi ya jawo ma kanshi duk abin da ya same shi. Wannan ke nuna wancan ɓangare na abokan zaman mu sun ta yi amfani da addinin su sun takale mu. Haka nan kashe wannan bawan Allah da aka yi, yana kan hanya a matsayin shi na malami, aka yi mai ta'addanci, aka ƙwace mashi dukiyar shi, kuma aka kashe shi. Dole mu sai mun yarda da mutunta addinin kowa. Mu addinin mu ma ya hana a zagi annabawa. Annabi Isa yana da mutunci a tsarin addinin mu. Duka ma annabawan Allah an hana a taba mutuncin su.
Sunana Bishop Jonathan Maji, shugaban cibiyar Maɓulɓular Rai. Da masu bi da musulmi dukanmu mun kauce, domin abin da za ta hana ne in baka gudumawa domin kai musulmi ko kuwa don kai Krista, sa na kauce. Halittar Ubangiji bai ba mu addini ba, abin da ya ba mu ita ce ƙauna. So ana amfani da malamai addinin Krista, ana amfani da malamai addinin Islamiya domin a ga cewa komai ya rabu. To amma idan mun dubi littattafai, ba haka take ba.
Domin ci gaba da wannan muhawara, yau ma muna tare da Sheikh Bashir Adamu Aliyu da ke wakiltar Musulmi da kuma Evangelist Musa Misal mai wakiltar Kiristocin Najeriya. To malamai, bismillah. Malam Musa Misal, me zaka ce kan wannan magana?
Wannan zance da ya magana a hukunci, ɗaukan hukunci shari'a ce. Shari'a ce take ɗaukan hukunci.
Hukuma.
Hukuma ce take ɗaukan hukunci. Don haka kamar ba wai mutum gashin kansa ba ne.
Ba mutum ba.
Addinin Kiristanci ta koyar da cewa a idan wani abu zai sa ɗan uwanka ya tuntuɓe, to kada ka ma yi shi. Menene tuntuɓe? In na san zan zagi annabi, zan musguna, zai sa wannan mutumin ya shiga cikin damuwa, ya aikata wani abun da ba daidai ba, to ya kamata na guje shi. To amma matsalan shine su wayanda suka zama jagorori na addinin Musulunci, akwai da dama sun fito sun yi ta maganganu, abin da yaran nan suka yi daidai ne, kaza kaza. An samu a Sokoto, an samu a Kaduna, an samu a Taraba, an samu a Bauchi. Duk irin wa'annan malamin suna zuga matasa, ba sa faɗan gaskiya koyarwa da annabi ya zo da shi.
Yawwa, yawwa, mai magana
Ni na sani cewa annabi ya yi rayuwa da wanda ba musulmi ba, ya yi makwabci da ba Yahude wanda ke zuba shara a ƙofar gidan shi.
haka ƙwarai. Kwarai.
A ƙarshe me ya faru da shi? Da ya kwanta rashin lafiya, annabi ya ga ba a zuba sharan nan, ya ce yaya ba na ganin ana zuba shara a wannan wuri?
Bayar da lafiya.
Sai aka ce masa aiwa ya tattaki ya jage shi.
Ya ja gai.
To me yasa musulman Najeriya daban ne da ba za su yi koyi da annabi ba?
Ba za su yi koyi da
Wani annabin suke koyi da shi? Abin da nake magana a nan shine, idan musulunci ana koyar koyi da annabi ne, to a tsaya a yi gaskiya.
injiniya.
Yau wato ai abin da nake ta bayar nima magana kenan. A bambance tsakanin halayyar ɗaiɗaikun mutane. Ko da ko wasu ma daga cikin wanda a ce suna hawa mumbari ko malamai ne misali. Misali yanzu dan an samu wani fasto ya fito wata magana wata ta zama kuskure. Amma sai kan ta fito ta magana wanda ake ganin daidai ce. Sai mu koma muna zargin Kirista bayan ga maganar matsayar ta officially na kan. Bayan ga wannan mun ce alfarma sarkin musulmi ya ɗau matsaya. Gwamna ya ɗau matsaya. An yi ƙoƙarin a ɗau duk abin da ya kamata dangane da wannan. Amma abin da nake cewa shine a ɓangaren shugabanci tukunna, ba maganar mutanen titi ba. Yanzu mutumin da ya je yanzu tsakiyar Enugu ko ɗaya daga cikin yankunan South South ya taɓa ɗaya daga cikin manya-manyan su, misali yanzu ko da wanda ya rasu, misali Izuku, ka ci mutuncinsa. In mutane a kasuwa suka afka mutum, za ka yi mamaki? Ba za ka yi mamaki ba, duk ba daidai ba ne. In ka je Lagos mutum ya yi sata, kafin ka ce mai mutane sun sa masa taya sun ƙone shi.
Ya yi wata magana ɗazu.
Yawo don haka abin da nake cewa shine su shugabanni tukunna me suka fito suka nuna na cewa kamar Yadda ya faɗa, ya ce suna da doka akan wannan, sai su fito da shi fili cewa to ya kamata mu kiyaye mutuncin addinin yan uwanmu saboda a daina taɓa mutane.
Na'am.
Ya kamata su daina taɓa mutuncin wanda mutane suke mutuncinsa, domin inda ba a yi ba za a fara ba. Ba ganin kai a fara.
Me rawar malamai masu huɗu ba duka sassan biyu da Kiristoci da Musulmi suna taimakawa wajen ingiza wutar rikitan nan tsakanin addinan nan guda biyu a coci da masallatai?
No. Galabil aks, abin da yake asali shine cewa ina magana akan ɓangaren musulmi kenan.
Na'am.
Muna da shugabanni wanda ma za a samu zamiyar kafa daga gurinsa.
Amma ya magana social media sai a ɗauka sai a sa social media, malami yana magana da zazzafan ra'ayi da wayewa, sai a ɗauka a sa social media, wasu sun ji sai su ma sai su zafi.
Kai eh shi eh shine nake cewa in an samu zamiyar kafa, wayannan dai shugabannin ai kowa da na gaba da shi. In dai akwai shugabanni aka isar da saƙon gare su, za su ɗau matakin da ya dace. Amma magana ta gaskiya, kamar da nake faɗa ne, wa yake taka birki a nasu ɓangaren dangane da wannan, musamman kamar da faɗa balancing the equation. Lokacin da kake cewa abu doka, a tsaya a kar a ɗau doka a hannu, wani mataki kake ɗauka cewa to kuma kar a karya dokar? Domin ai abin da ta yi wacce matar da aka halaka, duk da cewa misali ba a jira an ɗau mataki na shari'a na hukuma ba, amma shin wannan abin daidai ne? Ko mahaifina ko ɗan uwana aka zaga?
Haka. Malam Musa, cikin rikitan nan da ake kwatsam sai magana Fulani ta shigo. Me ya janyo magana saka Fulani a cikin masu satar mutane da kidnapping da bandit da waye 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 cikin al'amarin?
To, zancen maganan kidnapping, in ka duba a mu abin da muke duba shine ba Fulatani dai yawanci Fulani musulmai ne. So idan ka duba Fulani su musulmai ne, kuma bara mu san asalin me yasa suka ɗauki bindiga ba. Amma ni na sani na tashi a cikin Fulani, na yi shadi, na yi sharo, na yi kiwo.
Wahaba, duka yanzu
To a duk waɗannan abubuwan na tashi na yi su. Shi Adamu El-Hikaya ya sani na tashi a ƙauye. To amma na
Me ya canja daga wancan lokacin a yanzu zuwa da na yanzu?
daga zuwa yanzu abin da ya canza wasu abubuwa ne. Na sani Fulani na asali suna da karama. Domin in ka je riga za a baka madara da safe, za a karrama ka, za a baka dumame.
No.
Ko kai musulmi ne, wa Fulatani baya bambanta musulmi ko kuma wanda ba musulmi ba.
No.
Wannan shi na ida da na sani da Bafulatani na asali.
Haka.
To amma na da aka zo yanzu abin da muke gani sabanin abin da na sani. Wannan zancen zan mayar zancen maganan siyasa.
Yawwa.
Domin zancen ya koma zancen siyasa a lokacin da ake son mu a cimma ba addini ba.
Ba addini ba kuma.
Ana son mu a cimma buri. Musamman da aka fara siyasa na 2015. An gayyato wayan da ba 'yan Najeriya ba, ba sa Najeriya, an gayyato su zo su cimma buri kamar yadda ɗazu na faɗa, domin a cire Goodluck Jonathan daga cikin kan mukaminsa. To wayannan mutanen su suka dawo yanzu suke addaban mutane a arewacin Najeriya. A lokacin da wayannan manyanmu na arewa suke gayyato su, su suna ganin kamar suna wani abin arziki ne. Su suna ganin mu kuma yanzu a matsayinmu na Kiristoci sai muka kalli kaikai tana koma kan mashekiya. Na me yasa muke faɗan haka? Ai su wa'anda suka gayyato wa'annan ba Kiristoci ba ne, musulmai ne. Suka tafi wasu Mali, Somalia, ina suka ce ku zo ku, idan Goodluck ya ci, ku afkan ma Kiristoci ku kashe su, ku ji musu. Sai kuma Goodluck Allah ya bashi zuciya na gari, ya zo ya ce shi ya yafe, baya bukatan ya tazarce, ya mika mulki ma Buhari.
Na ji daɗi da ka kama magana siyasa. Me tasirin maganganun wasu gwamnoni a arewacin Najeriya al misali wajen ƙara raba kawunan mutane a hanyar addini?
To, kamar yadda na faɗa, gwamnonin nan kowa da kaga gwamna ne yana yi ne domin ya kare kansa da muradinsa. Babu wani gwamna da yake fitowa arewa ko duk Najeriya gabaki ɗaya da zai fito ya maka magana ya cewa yana kare al'ummarsa. Gwamnan guda ɗaya fito, babu shi ko guda ɗaya.
Yanzu wace irin rabuwar kawuna ake da ita a arewacin Najeriya?
Yanzu rarrabon kawuna ka an riga an kawo ta tunda an kawo musulun musulun ticket, ai an kara rabon kawuna.
Amma sauran 'yan takara suna da musulun da Kirista duka. Ɗaya ne kawai yake da musulun musulun.
Eh to, amma yanzu da kake gani haka a matsayina ni, idan an ce zan ba ma ƙuri'a ne, kai ma ka san ba zan ba ma ƙuri'a wanda zai ba musulun musulun ticket, domin wanda zai ba musulun musulun ticket ba zai kawo zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya ba.
To na fara na ƙarshen nan. Ai dama demokaradiyya kenan. Kamar da na faɗa, wani abin gaba ɗaya kamar da na faɗa siyasa ce ba addini ba. Matsalar da muke da ɓangaren Kirista shine su ɗauki abin su ce lalle wani addini ne.
Wannan kwata-kwata bai wakilci addini ba. Cewa an kawo su mutane daga wani wuri, wannan magana gaskiya bai kamata faɗi ta ma a rediyo ba. Magana ce da kamata a ce akwai hujjarta, kuma ya kamata in akwai hujjar a ɗau mataki a hukunta duk wanda yi. Amma babu wannan magana a ciki, magana ta gaskiya. Amma magana kuma zaɓe dama shine abin da ya kamata a yi, ba a koma kuma a tunzura mutane ba. A kyala mutane su yi wa kansu zaɓi, kamar da kace yanzu mutum uku suna da Muslim Christian. Shikenan sai Kirista da wanda duk yake ganin yana da ra'ayin wannan ya zaɓe su. Haka shi musulmin da yake ganin wannan ra'ayinsa ne ya zaɓe su. Amma a koma a
Amma sai wataƙila shi mai wani ra'ayi dan jam'iyyar APC ne ya san tana son ta ci zaɓe kuma ba a bashi tiket
Eh, akalla sai su gwada musu wannan gobe kaga ba sa sake ba. Ɗaya kenan. Amma mu dawo kan abin da yake kawo matsalar. Ni a wurina abin da yake faruwa shine rashin ɗaukar mataki mu a matsayin addini. Mu taya 'yan siyasa. 'Yan siyasa kamar yadda ya faɗa matsala suke kallo. Abubuwa ne da yawa, amma na farkon su dasa mummunan gaba tsakanin al'umma. Muna zaune lafiya.
Amma a makala an ce 'yan siyasa sun kutsa cikin addinai ɗin suna amfani da kuɗi, suna amfani da siyasar, suna amfani da dukiya da sauransu wajen ka yarda cewa da kuɗi da siyasa suna taimakawa wajen canja aƙidojin malaman duka da Kirista da na musulmi duka?
Suna ƙoƙarin shigowa.
To madalla, za mu tsaya nan sai Allah ya kama rana a cewa mu dawo mu ci gaba da kawo muku ci gaba wannan muhawara ɗin, inda kuma a rana wata yau din za mu duba shin me rawar 'yan siyasa a cikin ƙara kawo cece kuce na addini a cikin harkokin rayuwar 'yan Najeriya na yau da kullum. Sannan kuma me laifin gwamnati tun tana da shi na ƙara harzuka wannan wuta ta kawo rikicin cece kuce na addini a tsakanin manyan addinan biyu da magoya bayan su ko masu biyar su. Sannan kuma da yake gwamnatin Buhari tana zuwa ƙarshe, ya za a auna mizanin ainihin rawar da ta taka dangane da kawo sulhu ko fahimtar juna a tsakanin mabiya addinan Musulunci da na Kiristoci a Najeriya? Duk wannan sa cikin abubuwan da muke fatar mu tattauna ko kuma mu taɓa in Allah ya kama rana wa cewa ci gaba wannan muhawara. Yanzu kan a madadin su bakin namu, wato Sheikh Bashir Adamu Aliyu da kuma Evangelist Musa Misal, tare da Nasiru Adamu El-Hikaya wakilin mana Abuja da ya taimaka wajen gayyato mana su, ni ne Aliyu Mustapha Sakkwato a Washington. Mun barku lafiya.
To madalla, a gaida Aliyu Mustapha Sokoto. Yanzu kuma ga takaitattun labaran duniya.
To a taƙaice, fadar White House ta yi Allah wadai da sabbin hare-haren da Rasha ta kai kan Ukraine, tana mai cewa hakan na nuni da irin ta'asar da shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi. Wata sanarwar ma'aikatar sojin Amurka ta Pentagon ta ce sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin da takwaransa na Ukraine Oleksiy Reznikov sun yi Allah wadai da mummunan harin da Rasha ta kai ta sama kan gine-ginen more rayuwa na fararen hula a Ukraine. Austin ya kuma bayyana irin sadaukarwar da Amurka ke yi wurin marawa ƙoƙarin da Ukraine ke yi baya na daƙile mummunan yaƙi da Rasha take yi. Jigilar hatsi na farko da aka yi a matsayin wani ɓangare na shiri da ƙasar Ukraine da kanta ta yi samarwa.
To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokacin, amma idan Allah ya kai mu an jima da hantsi za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin Hanifa Kabir Isa da ta taya na gabatar da shirin, da Jumbe Hamza wanda ya haɗa shirin da kuma ba da umarni, da ma injiniyan Makal. Ni Maryam Dauda ke cewa ku huta lafiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.